Ganin cewa sun isa, sun kai sun kawo, a'a. Wallahi an bar ku ne saboda ana ganin cewa za ku yi adalci, za ku yi aikin da ƙasa take buƙata, sai to. Idan ku ba ku iyawa, to akwai dubu irin ku suna nan gurin. Na faɗa na maimaita, magana muke ta gina ƙasa. Kiɗi ya canza, dole rawa ta canza. Jama'a, ku gane ke cewa wanga shugabannin na yanzu magana ce muke da su ta gina ƙasar Nijar, magana ce suke ta ƙwato incin Nijar. Don haka duk wani tunanin ku bar su. Ba a tura ku ƙasashen nan ba don ku je ku yi warshagale wallen ku, a an tura ku ne don ku je ku kare haƙƙin 'yan ƙasar Nijar mazamuna wannan ƙasar. Biyo bayan abin da ke faruwa a ƙasar Libya, ina jan kunna 'yan uwanmu 'yan Nijar gaba ɗaya, wanda ke ƙasar Libya da kuma wanda ke tunanin cewa suna son su tafi. An san ɗan Nijar da bin ƙa'ida da doka. 'Yan uwa, ku yi ƙoƙari kuma kanku takardu. Ku yi takardu, ku yi takardu, ku yi takardu masu baku incin shiga ko ina. Amma abin kaiton shine a ƙasar Libya, bayanai sun nuna mana, mutane sun kira mu, sun muna comment, suke nuna mana cewa akwai masu takardun ma ana kamawa. Monsieur l'ambassadeur, muna son mu sani, shin mu a ƙasar Nijar dan mu muke ba kowa darajar shi? Dan me za a dinga kama ɗan Nijar mai takardu a ƙasar Libya? Ɗan Nijar ba akuya ba ne ba, balle a ce ana kama shi, ana rihe shi, ana sake shi. Idan an kama mai laihi mara takarda, to dan me za a kama masu takardu? Sa'an nan masu takardu idan an kama su, shin dan me za a ce a dinga rihe su har wata 1, 3, 4? Akwai wanda suka nuna mana cewa akwai ma mutum zai ga mutum ya shekara 1 a rihe saboda bai takardu. A manta da shi saboda mi? Monsieur l'ambassadeur, mission ɗinka ta farko a ƙasar Libya shine kula da 'yan Nijar da halin da suke ciki. 'Yan Nijar in su in ne wannan dai masu dakon nan, masu shara, masu soudure, masu gini, masu dako, masu komi da komi, su ɗin ne maksudin zaman ku a wannan ƙasashen gaba ɗayan ku. Bai kamata ba ce ana cin haƙƙin 'yan ƙasanmu, ku ko gwamnati ta ɗauke ku, ta ba ku amana, ta tura ku. Monsieur l'ambassadeur, nan ina magana akan ka kai wakilin ƙasar Nijar a jamhuriyar Libya. A cikin mutane suka kira mu, cikin mutum 100, mutum 80 sun nuna cewa kana ƙoƙari iya ƙoƙari da kai da mai sai da commissaire. Mai kaico abin haushin shine muƙarrabanka, ma'aikatanka su kenan suna ce ma 'yan Nijar tuwo a ƙwarya. Monsieur l'ambassadeur, ka ƙarfafa bincike, saboda Hausawa na kan ce na cewa ba a mugun sarki sai mugun bahwaɗi. Dan Nijar ya wuce inda za a ce ana kama shi ana sakin shi. Dan Nijar ba akuya ba ne ba. Mu a Nijar mun ba kowa daraja, duk baƙon da ya zo in haka ci ga ka'ida, ko ana ruwa ko ana iska, ba a taɓa cin mutuncinka ba. Dan mi ku ba kwa yi tsaye ba ku kare haƙƙin mutanenmu a wannan ƙasashen? Nijar ƙasa ce kamar kowace ƙasa ta duniya. Alhamdulillah, yau a duniya duk inda kace Nijar, an san cewa ƙasa ce mai gwagwarmaya akan neman incinta. Monsieur l'ambassadeur, babban mission ɗinka a ƙasar Libya shine kare haƙƙin 'yan Nijar, kare mutuncinsu, sa su a haƙƙinsu. Ina tunatar mana cewa kiɗi ya canza, dole rawa ta canza. Nijar in yau ba ita bace Nijar in jiya. Ya kamata mu gane ke cewa ba mu cikin lokacin siyasa, magana ake yin sa cancanta. Babu ambassador ko guda wanda parti politique ya tura shi, a'a, CNSP suka tura ku, sun tura ku akan ganin cewa kuna iya aiki. Idan ko kun san ba ku iyawa, wallahi akwai dubu irin ku za a tura su yi aiki. Magana muke ta kare haƙƙin ɗan adam, kare haƙƙin ɗan Nijar a ƙasashen duniya inda muke da wakilai. Monsieur l'ambassadeur, ka bincika, ka ƙarfafa bincike a game da ma'aikatanka. Kiɗi ya canza, dole rawa ta canza. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.